Jami'an hukumar DSS sun karɓe fasfo daga hannun dakataccen gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele. Gwamnan jihar Borno ya ba da umarnin hukunta ma'aikatan jinya da suka wulaƙanta mara lafiya a jihar. Ƙungiyar Nigerian Peace, Unity and Progress ta gudanar da taro domin bayyana manufofin ƙungiyar tare da karrama wasu mutane da suka ba da gudunmawa ta ɓangaren tsaro a jihar Kano. Gwamnan jihar Kebbi ya buƙaci maniyyata aikin hajjin bana na jihar da su kasance jakadu na gari yayin zaman da za su yi a ƙasar Saudiya domin gabatar da aikin hajjin bana. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa. A yau muna Litinin 23 ga watan Zulkida shekara ta 1444 bayan jefin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Yuni shekara ta 2023 miladiya. Da fara kanin labaran ku kalla, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Jami'an hukumar DSS sun karɓe takardar fasfon Godwin Emefiele, tsohon babban gwamnan bankin Najeriya wanda aka dakatar. A wani rahoto da aka samu daga jaridar Punch, an nemi fasfon Godwin Emefiele baya hannunsa, kuma hakan zai ba shi damar tserewa daga ƙasar ba. Baya ga haka, an samu labarin jami'an tsaron masu fararen kaya za su shiga gidaje da ofishin tsohon gwamnan bankin na CBN domin su yi bincike. A makon nan ake tunanin DSS za ta shiga laluban wurin aiki da gidan Emefiele da nufin samun hujjojin binciken jerin zargin da hukuma ke yi masa. Wata majiya ta shaida cewa a al'ada idan aka kama mutum domin a yi bincike, za a karɓe duk takardunsa saboda hana shi fita daga Najeriya. Majiyar ta faɗa wa jaridar za a yi binciken a ofishin na Emefiele da kuma inda yake zama. Sannan za a gayyaci manyan jami'an na CBN. Wasu daraktocin babban bankin ƙasar sun taka rawar gani wajen aikata laifukan da ake zargin gwamnan da aka dakatar da aikatawa yayin da yake aiki. 'Yan sanda sun samu nasarar cafke wani da ake zargi da miƙa bayanai ga masu garkuwa da mutane a babban birnin tarayya Abuja. Wanda ake zargin mai shekaru 25 wanda aka yi wa laƙabi da Auta na daga cikin waɗanda 'yan sandan ke zargi da jigilar makamai ga masu garkuwa da mutane da suka addabi birnin Abuja. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan reshen Abuja Josephine Adeh ta fitar, ta bayyana cewa Auta na daga cikin waɗanda rundunar take nema ruwa a jallo. Wanda ake zargin na daga cikin waɗanda rundunar ke nema, an kuma an kama shi saboda a hannu yana da jigilar makamai da harsasai da kayan abinci da muggan ƙwayoyi ga masu laifi a maɓoyarsu daban-daban da ke cikin daji ta hanyar amfani da babur. Haka kuma rundunar 'yan sandan ta ce ta kama wasu mutum 12 waɗanda ake zargi da karɓe bindigogin manya da ƙanana da fashi da makami da wasu laifi. Wanda ake zargin, wanda mafi tsufa a cikinsu shine mai shekaru 55 da kuma wato mai shekaru 51 da kuma ƙaramin su shine mai shekaru 26, duka an kama su ne a yankin Zuba da ke Abuja. Haka zalika rundunar ta ce ta kama sauran mutum takwas ɗin da a wani wurin sayar da amala a unguwar Utako, inda har aka samu bindiga guda uku a wurinsu da wuƙaƙe da miyagun ƙwayoyi. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya ba da umarnin hukunta ma'aikatan lafiya da ake zargi sun ƙi kula da wasu mutane da hatsari ya ritsa da su a asibitin Umaru Shehu Ultra Modern da ke Maiduguri a kan lokaci. Zulum ya bayar da umarnin ne a lokacin da ya je sashen jinyar na gaggawa na asibitin bayan ganin wani bidiyo da ke nuna yadda wasu jami'an lafiya a asibitin suka ƙi karɓar waɗanda hatsarin ya rutsa da su sai da aka kai ruwa rana. Ya ce ya dubi yanayin da aka bar marasa lafiyan suna kuka don neman taimako, amma jami'an asibitin suka ƙi sauraron su, don haka ba za su ƙyale a maimaita irin haka ba. Gwamnan ya ƙara da cewa duk likita ko ma'aikacin lafiya da ke Ƙin zuwa wurin marasa lafiya ba tare da wani dalili ba, to ya kamata a kore shi ba tare da jinkiri ba. A yayin da yake jawabi ga ma'aikatan lafiyan asibitin, Zulum ya ce abin da aka yi ga marasa lafiyar rashin mutunci ne kuma ba za su lamunta ba. Gwamna Zulum ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta zuba jari sosai a fannin kiwon lafiya, ciki har da jin daɗin ma'aikatan fannin, don haka ya yi kira ga gare su da su mayar da hankali wajen samar da ingantaccen kiwon lafiya ga majinyata, wato majinyata, ba tare da nuna bambanci ba. Masu kallon mu, kada kuma ta kuna kallon labaran ne ga nan aiki yaɗa labarai na Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu a koda yaushe. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma karanta labaran mu a matashiya.com, ko kira mu akan lambar waya don bayyana mana ra'ayin ku abin da yake faruwa akan yankunan ku akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon tallan.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi, wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography, har ma da mara motsi, wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi, za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi, wato photography, za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal a ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266, ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
So madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai dora. Ƙungiyar tsaro ta Najeriya Peace and Unity and Progress ta buƙaci al'umma da su ci gaba da bayar da gudunmawarsu domin tallafawa ɓangaren tsaro a ƙasar. Babban kwamandan ƙungiyar Ibrahim Adam Isa ne ya bayyana haka a wajen taron da suka yi don bayyana irin nasarorin da suka samar a ɓangaren tsaro da kuma karrama wasu masu yi wa addini hidima. Ya ce ƙungiyar ta fara shirin horar da matasa sana'o'in dogaro da kai domin kawar da tunaninsu daga miyagun ɗabi'u. Sannan ya koka akan yadda ƙungiyar ke fuskantar ƙalubale na rashin matsuguni na dindindin, duk da cewa suna da rassa a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano.
Dalilan da yasa, kamar da nake kara jaddadawa, kaga duk in ƙungiyar nan ka kalle su, ai duk matasa ne. Kuma matasan nan dai da suke shaye-shaye ko suke yin wasu abubuwa marasa kyau, yan uwanmu ne, kannanmu ne, yayyanmu ne, abokanmu ne, 'ya'yanmu ne wasu. So da haka bijire ko a janye jiki daga tare da su, ko a kama su a kai su bursin, ko a kai su ina ne, a sake fito da su ci gaba da haka, sai muka ga duk ba shine mafita ba. So da haka wayannan matasa mu jawo su, mu zo mu koya musu sana'o'i masu kyau, wanda mu ba su abinci mai kyau, mu ba likitoci su su kula da su, a kirawo malamai su yi musu nasihohi, su gaya musu Allah da manzon Allah. A ciki ne muka samu nasarori yin wayannan abubuwa da muka yi.
Malama Fatima Nabilisi Bako na daga cikin mutanen da aka karrama, ta bayyana jin daɗinta da kuma gudunmawar da za ta ci gaba da bayarwa.
Ƙungiya ce wacce take ɗauke da tarbiyya, kuma dama so da yawa akan samu tarbiyya ba wacce ba da aka daga gida, to an samu na gurin sun sa Allah a ransu.
Shi ma sarkin Ƙofar Waika Alhaji Tijjani Rabi'u ya ce wajibi ne kasancewarsu cikin ƙungiyar domin duk abin da ya shafi tsaro abu ne da ya shafe su.
Wannan ƙungiya da ka gani abubuwa ne wanda yake ya shafi al'umma. Duk abin da ya shafi al'umma to wajibi ne a gama a ciki.
Babban darakta kuma mataimaki na musamman ga babban kwamandan Alhaji Ibrahim Babali ya yi bayanin yadda suke kula da waɗanda za su yi aiki da su.
Ba wani ɗan shaye-shaye ko mai askin banza ko wani mutumin banza ba.
To kaga dole muna cikin farin ciki, ku gayyaci mutane su zo wajen taron ku kuma su yaba muku. Kaga inda wani kurakurai ya kamata su sanar da mu, suka ce wannan ƙungiya ta ku Allah ya riko da hannunta, Allah ka taimake mu.
Alhaji Habibu Ibrahim Fage, shugaban hukumar fansho na jihar Kano, ya baiwa shugabancin ƙungiyar shawarwari yadda za su dinga samun tallafi a hukumance.
Wannan shine tushe wanda zai kasance kaga cewar an samo wato tarbiyyar matasan nan tun daga tushe. Idan ma babu wannan tsari ko kuma babu wannan shiri a gwamnatin jiha, na tabbata Director Youth Development wanda yake cewa yana wannan waje zai karɓi irin waɗannan shawarwari.
Shi ma daraktan matasa Alhaji Nura Rabi'u ya ce za su ci gaba da baiwa ƙungiyar goyon baya da kuma tallafi domin samun nasararta.
Kuma za mu ci gaba da irin abubuwan da muka yi a baya, to za mu ninka shi ninkin ba ninkin, domin jama'a suna ganin abubuwan da muke yi da kuma mai girma sarki yana kallo, wato Allah.
Babban kwamandan ƙungiyar da mataimakinsa sun rantsar da shugaban mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim a matsayin babban daraktan sadarwa na hukumar. A yayin taron an yi wa wasu daga cikin 'yan ƙungiyar ƙarin girma. Taron, wanda aka yi a ranar Lahadi a ɗakin taro na Fage Welfare, ya samu halartar shugabannin hukuma na ƙananan hukumomi da kuma membobin hukumar a mataki daban-daban. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya buƙaci maniyata aikin hajjin bana daga ciki da su kasance jakadu na gari tsawon zaman da za su yi a ƙasar Saudiya yayin da suke gabatar da aikin hajjin bana. Dr. Nasir Idris ya bayar da wannan shawarwari ne a lokacin da ya kai ziyarar bankwana da nufin rukunin farko na maniyyata a sansanin alhazai da ke birnin Kebbi. Ya bayyana cewa an san alhazan jihar da zama masu bin doka da oda, inda ya yi kira gare su da su kiyaye irin wannan ɗabi'a. Gwamna Nasir Idris ya buƙaci maniyyatan aikin hajjin bana daga jihar Kebbi da su kasance jakadu na gari tsawon zaman da za su yi a ƙasar Saudiya yayin da suka gabatar da ibadar aikin. Dr. Nasir ya sanar da su cewa wannan shine karon farko da gwamnati mai ci ta shirya tsarin gudanar da aikin hajjin, kuma ta iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin an gudanar da aikin jigilar mahajjatan a filin jirgi na sama na Sir Ahmadu da ke birnin Kebbi, amma hukumar ta ayyana cewa jirgin zai tashi ne a filin jirgin sama na Sokoto. Ya shawarci alhazan da su ɗauki irin wannan ci gaban a matsayin wani aiki na Allah, inda ya ce shi ma zai yi aikin hajjin bana tare da su don ba shi damar duba wuraren da ke buƙatar gyara. Gwamnan ya ba da tabbacin cewa an kammala duk wani shiri na jin daɗin alhazan ƙasar Saudiya, sai dai ana jiran isowarsu ƙasa mai tsarki. Haka kuma ya buƙaci mahajjatan da su ƙara himma wajen yi wa shugabannin ƙasa addu'ar samun nasara tare da samun zaman lafiya da ci gaba a Najeriya. A nasa jawabin, Amirul Hajj na jihar Kebbi na bana, tsohon ministan harkokin cikin gida Janar Muhammadu Magora mai ritaya, ya shaidawa gwamnan cewa ya samar da komai domin ganin an gudanar da aikin hajjin cikin sauƙi. Babban faston majami'ar Katolika na Abuja, Rabaran Ignatius Kaigama, ya buƙaci Shugaba Bola Tinubu ya cika alkawarin da ya ɗauka wa fastoci yayin neman zaɓen shugaban ƙasa. Kaigama ya yi wannan kira ne a ranar Lahadi 11 ga watan Yuni a wajen bauta na St. Augustine da ke Sun City cikin birnin tarayya Abuja. Ya ce fastocin sun yi zama da Bola Tinubu kwanaki kaɗan kafin zaɓen shugaban ƙasa, inda suka koka kan haɗin kan addinai a ƙasar. Ya ƙara da cewa Shugaba Tinubu ya yi alkawarin inganta haɗin kai a matsayin addini guda biyu. A cewarsa, bukatunsu a bayyane suke, musamman matsalolin da ke damun ƙasar. A cewarsa, a matsayinsa na shugaban ƙasa yanzu wajibi ne ya samo musu hanyoyin da za su samar da nutsuwa a zukatan mutane, wanda rashin yin hakan shi ke kawo gaba da rashin haɗin kai a cikin al'umma. Masu kallon mu, duka duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin ita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa ranar Amar Murtala Ibrahim, tare da yan uwa taimakon yan uwa abokan aiki Hajara da Yahaya, ni da na karanto Amiyatar Mamar Suwa nake cewa mu kasance lafiya.